Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata 23 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida Najeriya a yau Talata bayan kammala hutun kwanaki 10 da ya ɗauka zai yi cikin hutunsa da doka ta tanadar masa a kowace shekara. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce tsawon shekaru 2 da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da APC ba su magance, wato ba su ɗauki hanyar magance yunwa da talauci a ƙasar ba. Atiku ya bayyana haka ne inda ya ce mutane na fama da yunwa da talauci, sannan ana samun ƙaruwar ta'addanci da muggan laifuka a ƙasar. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta yi martani kan kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ya ƙalubalance su kan gaza magance talauci da yunwa tsawon shekaru 2. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan labarai da dabaru Bayo Onanuga ya ce suna alfahari da nasarorin da suka samu cikin shekaru 2, inda ya yi watsi da zargin na Atiku da ya yi kan cewar ƙasar, wato shugaban ƙasar ya gaza magance talauci da yunwa a ƙasar. Shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi wato ya ce matatarsu ta magance dogon layi da wahalar man fetur da aka fuskanta tsawon shekaru 50 a Najeriya. Dangote ya bayyana haka ne yayin taron cika shekaru guda da fara ayyukan tace ɗanyen mai a matatar da aka fara a ranar 3 ga watan Satumba shekarar 2024 da ta gabata. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'a a Najeriya sun bayar da wa'adin kwanaki 7 domin ganin gwamnati ta biya musu buƙatunsu ko su tsunduma yajin aiki. Wannan ya biyo bayan rashin biyan su haƙƙoƙinsu da gwamnatin tarayya ta yi tsawon lokaci. Ƙungiyoyin sun barazanar tafiya yajin aikin matuƙar ba a biya su haƙƙoƙinsu ba nan da kwanaki 7. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim yake cewa mu wuni lafiya.